Kana Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salati irin na bawan da wato dabararsa ta ƙare, salati irin bawan da dabararsa ta ƙare, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsaninsa zuwa gunka. Bai da idan kai ya ɗau ɗumi, kai ya ɗau zafi, saboda haka al'amura suka rincaɓe, kai ya kulle, to wato komai baya gudana ma yadda kake so. Ga rashin samu, ma'ana kuɗi basa shigowa hannu, ko in sun shigo babu albarka, nan da nan sai a neme su a rasa. To shikenan, ka zo ka kama wannan salati ka dinga yin sa wato kullum. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala zaka sami ɗauki daga Ubangiji maɗaukakin sarki akan abubuwan da kake ciki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan salati kirarin da kake yi a cikinsa ya girmama, ya wato ɗaukaka. Kana Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alayen shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salati irin na bawan da wato dabararsa ta ƙare, salati irin bawan da dabararsa ta ƙare, amma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tsaninsa zuwa gunka. Bai da dabara, amma dai ya riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tsani zuwa gurinka. Ya kuma sani wato matsalarsa da damuwarsa, wato in aka zo gunka magana ta ƙare ya Ubangiji. Ba matsalarsa ba, ba damuwarsa ba, damuwar kowace irin damuwa komai girmanta, to idan aka zo gunka magana ta ƙare. Sai ka ce to ya Allah, yaye min halin da na tsinci kaina a ciki saboda sirrin Bismillahir rahmanir rahim. Wane mutum. To ga salatin yadda yake: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim fafarrij ma ana fihi bisirri Bismillahir rahmanir rahim. Wannan salati ba da yawa ake ja ba, ƙafa 70 ake ja, ƙafa 70 ake lazumin sa. Kullum ka zaɓa masa lokaci, da asuba za ka yi, ko da yamma za ka yi, ko da daddare za ka yi, kai dai ka ji abin da salatin ya ƙunsa. Wato kana ka kuka inda za a magance maka shi, sannan kana riƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da salati gare shi tsani kan a magance maka damuwar da kake ciki. Ƴan uwa, da haka ake maganin matsala, ba da raki ba, ba da kokawa ba. Kai ta raki, kai ta ce kaza ni kaza kaza, zo ka dukufa kai maganinta, ka kai kuka inda ake maganin damuwa a yi maka maganinta, ba da surutu da ta magana ba kaza yau an kaza, yau an yi kaza, yau an yi kaza. Zo ka kama salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga ɗauki na Allah ta inda ka zata da ta inda baka tsammata ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Assalam.